A koda yaushe akan samu matsala wadda take ta matsanancin zazzaɓi. Abubuwa da yawa kan kawo ta, amma za mu ɗauki abu guda ɗaya a yau wanda kuma za mu kawo muku mafita a kansa. Menene wannan? Cuta irin wadda ta shafi hanta. Hanta tana ɗauke da abubuwa da yawa wanda jiki yake amfanuwa da shi. Idan ya zamanto aka ce hantarka ta samu matsala, tabbaci haƙiƙa jikinka gaba ɗaya zai canza. Zafin jiki zai ƙaru, gashi zai ringa kakkaɓa, ido zai yi yellow, ƙumba zai yi yellow, fata za ta yi baƙi, zazzaɓi zai ringa yawan kama mutum, sannan mutum zai ringa yawan samun matsala na cushewan ciki da rashin zagayawa bayan gida har na tsawon lokaci. To ga mafita mun kawo dangane da waɗanda suke da lalura irin wannan. Walau ciwon nan naka na shawara ne, ko kuma a'a a ce typhoid ne, ko kuma a'a yawan zazzaɓi ne, yawan kasala ne, ko kuma a'a wannan matsala taka ta hanta ce wadda ake ce ma hepatitis A ko B ko C ko E, to in Allah ya so ya yarda muna da mafita akan wannan. Ga ɗaya daga cikin products ɗinmu nan wanda muka yi, liver detox, Almabruk liver detox. Wannan liver detox ɗin yana aiki akan abin da ya shafi wanke jini. Dukkan wata lalura da mutum yake da ita, in dai wadda ta shafi jini ne, in Allah ya so ya yarda idan ya yi amfani da wannan product ɗin namu, in Allah ya so ya yarda zai samu sauƙi ko kuma ya samu waraka na gaba ɗaya. Maganin nan ya zo a lita 1 ne, 1 lita yake. Sannan yadda yake a haka, a haka ake sai da shi, kuma ni ne mai yin sa. Wannan kamfani da kuka sani na Almabruk, in Allah ya so ya yarda mun inganta shi da dukkan waɗansu abubuwa da hantar take da buƙatar su, ba waɗanda za su lalata hanta ba. Kuma maganin bai da ɗaci, bai da bauri, ba wani hamami, babu komai. So wannan shine ga dukkan wani wanda yake da buƙatar wannan maganin guda ɗaya, ko zai siya sari ne wannan, ko da yaushe in Allah ya so ya yarda idan ya duba a page ɗin zai ga lambobin waya, sai ya ɗauka ya kira, biiznillahi ta'ala za mu saurare shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan kawo a wannan lokaci. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.